Masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na rahotanni na musamman da yake zuwar maka daga shafin jaridar Inda Ranka. Sunana Yasir Sani Abdullahi, kuma ni ne zan jagoranci shirin a wannan mako. Shirin rahotanni na musamman na wannan mako ya yi duba ne kan tsadar farashin gawayi wanda ya sanya al'umma cikin wani mawuyacin hali. Amma kafin nan, ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Farashin gawayi ya yi tashin gauran zaɓen da bai taɓa yi ba, lamarin da ya ƙara sanya al'umma cikin wani hali daidai lokacin da tsadar rayuwa ke ƙara ta'azzara. Mazauna birnin Kano na ci gaba da kokawa sakamakon yadda da dama daga cikin magidanta ba sa iya siyan gawayi kamar yadda suke siya a baya sakamakon tsadar da yi. Rahotanni na nuni da cewa a yanzu farashin ɗaurin gawayi yana farawa ne daga naira 300 zuwa 500, wanda a makonni 3 a baya ake sayar da shi akan naira 200 zuwa 300. Jaridar Inda Ranka ta rawaito cewa a halin yanzu ana sayar da buhun gawayi akan farashin naira 9,000 akan sari, lamarin da ya ƙara sanya al'umma cikin wani mawuyacin hali. Bugu da ƙari, a yanzu akwai bambanci na farashin buhun gawayi, wanda a yanzu ake bambance farashin gawayi mai diddiga da bara diddiga, wato BIP, saɓanin a baya da suke farashin bai ɗaya. Kan wannan batu ne jaridar Inda Ranka ta tuna da wasu daga cikin al'ummar gari, ga kuma abin da suke cewa.
Gaskiya ina amfani da gawayi gaskiya. Kuma gawayi yanzu wannan wanda na siya yanzu bai ƙare ba, naira 9,000 na siye shi. Amma yanzu ana siyarwa 9,500 da 600 da 700, wani gun har 10,000. Kuma ni hikimar da na ina siyan gawayin sai na je na ɗoro gas ɗina. Shikenan na haɗa da safe sai a yi amfani da gas, da rana da daddare sai a yi amfani da gawayi, sai kuma ɗan ruwan zafi da ba a rasa ba dai wannan sai a kunna shi a gas wannan. Shi ne za ka ga gas ɗin iya maka auki, shi ma gawayin ya yi auki.
Gaskiya bana amfani da gawayi, ina amfani da gas ne saboda ya fi sauƙin aiki, kuma kuɗin da gawayi zai ja mun a wata gas baya ja mun shi. Sannan kuma a watan tasarrafi yanzu misali zan iya tasowa cikin dare ko da sassafe ina so na ɗora shayi ko na yi fasfot ko taliya haka, gas ya fi mun sauƙi, zan kunna shi na yi amfani da shi cikin sauƙi. Idan kuma a ce gawayi ne nake amfani da shi, sai dai na tashi shi ma na kunna shi na fifita na jira ya kama ya kama sosai sannan zan iya yin aikin da zan yi da shi.
Haka zalika, jaridar Inda Ranka ta zanta da wani mai ba da sarin gawayi da ke unguwar Tudun Yola kan yadda kasuwar gawayi ta sauya.
Yanzu farashin buhun gawayi yanzu 9,500, wani gun kuma 9,000. Akwai ɗan 8,500, amma kuma gaskiya diddiga ne, kusan bashi da kyau sosai.
Akwai bambanci kenan tsakanin wani da wani?
Eh, gaskiya akwai bambanci, saboda akwai bambancin kyau ma. Saboda ɗan 8,500 ɗin nan gaskiya an kasa shi asara ne, ko da ma masu yin girki ne, bare ma kuma wanda zai ɗaura shi ma ɗan samu wani abu na 8,000 ɗin nan ba zai ba. In dai mutum yana son gawayi mai kyau gaskiya sai dai sa 9,000 ko 9,500.
To shin ya yanayin siyan gawayi yake tafiya a wannan lokaci?
A gaskiya gawayi ba yanzu ana siyan ta sosai, ana siya dan gawayi yana tafiya sosai da sosai, saboda wasu gas ɗin ya musu tsada, dole sai dai gawayi sai haƙuri da gawayi suke ɗan siya. Gaskiya ana sayan gawayi sosai yanzu.
Shin a mako 3 da suka wuce wannan farashin gawayi da kace akwai na 8,000 da 9,000, a makonni 2 da suka gabata nawa ake sai da shi?
Makonni 2 da suka wuce gaskiya 8,500 shine. To duk lokacin da suka kawo kaya sai an samu ƙari, sai su dinga ƙara. Yanzu ma maganar da ake in sabon kaya zai iya kawo 10,000 da mai diddiga da mara diddiga.
Ana amfani da gawayi ne a wannan lokaci sakamakon sauƙin da ya fi da kuma tsadar rayuwa da ta sanya al'umma cikin wani hali. Amma a yanzu mutane da dama na ganin cewa babu wani sauƙin da gawayin ya fi saboda tsananin tashin farashin da ya yi. To masu sauraro, duka-duka kuma iyakacin rahoton kenan a wannan mako, amma kafin nan za ku iya bibiyan mu adireshin mu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, Twitter da Instagram har ma da YouTube a Inda Ranka TV.